Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku maraba da zuwan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Wannan shekara ta 1447 bayan hijira. Muna roƙon Ubangiji Allah ya isar da mu wannan wata, ya ba mu ikon kuma azumtarsa. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana yin azumi na wannan watan Ramadan. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu ladduba a ciki wanda ake so musulmi ya kula da su, kamar cin abincin sahur, kamar kulawa da kiyaye harshe da baki da idanu da sauran gaɓoɓi ga barin saɓan Allah, yawaita karatun Alkur'ani, sadaka da sadar da zumunci da taimako ga masu rauni. Duka wannan ayyuka ne na alkhairi wanda Allah yake riɓanya wa mutum lada idan ya yi su a cikin wannan wata na Ramadan. Akwai sallar dare wanda ake kiranta sallar asham ko sallar tarawihi ko tahajjud. Ana son mutum ya ba da kulawa wajen lazumtar wannan sallah din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar dare ta wannan azumi na Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, Allah zai gafarta mishi abin da ya gabata na zunubin shi. Azumi shine babbar ibada da ake a cikin wannan wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin hadisi ingantacce, wanda ya azumci wannan wata na Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Akwai daren Lailatul Qadri a goman ƙarshe wanda shi ma ake so mu kula da ƙoƙarin dacewa da wannan dare. Da haka ana so mu kula da sallar dare a cikin gabaɗayan watan Ramadan, musamman kuma a goman ƙarshe. Wannan dare yana da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Alkur'ani ya gaya mana cewa wannan dare guda ɗaya ya fi watanni guda 1000 wanda ba shi ba. Mu yawaita ainihin wato ayyukan alkhairi a ciki, mu yawaita karatun Alkur'ani, domin a cikin wannan wata na Ramadan Allah ya saukar da Alkur'ani. Ana so mu yawaita ainihin wato addu'a, domin watan Ramadan a kowane lokaci, da safe da rana da ko yamma ko da wani lokaci, lokacin amsa addu'a ne. Muna roƙon Ubangiji Allah ka ba mu ikon azumtarsa, ka amsa mana addu'o'inmu, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka sa mu cikin bayinka 'yan aljanna wanda ake 'yanta su zuwa ga aljanna a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV3, tafarkin rayuwa.